Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Rashin sani ya fi dare duhu. Kashi na 37. ‘Yan uwa, muna mai muku farin cikin shigowa wannan wata mai albarka, wata mai daraja. Da fatan Allah Ubangiji ya sa muna daga cikin ‘yantattun bayi, amin summa amin. Tsalle da juyi ta shiga yi a falonta cike da murna, sai kuma ta wuce bedroom da gudu ta ɗaura wala ta fito. Salaya ta shimfiɗa ta tada sallah bayan ta saka hijab ɗin sallarta. Raka'a biyu ta yi na godiya ga Allah tare kuma da sake neman taimakonsa kan gaba ɗaya lamuranta, domin dai kuwa yanzu ne wasan zai fara, yanzu ne za a fara yaƙin sunkuru. Ji ta ringa yi kamar ta dawo ta jawo gobe ta yi don ta bayyana wa Hajiya amincewarta, sai dai wani tunani da ta yasa ta miƙe da sauri. Kallon lokaci ta yi don duba da lokacin tashin ‘yan biyu ya yi, sai ta ga da saura domin yanzu ne ma ƙarfe 3 ta yi. Komawa ta ta zauna tare da jawo wayarta ta shiga game abinta, duk da ba sosai hankalinta yake wajen ba. Daga baya ma kashewa ta yi ta kira Malam Tukur don ta karɓi namba ɗin shi. Ta karɓi namba ɗin shi yau saboda ko an samu matsala kamar dai kwanaki ba sai tana hawa napep ba, sai kawai ta kira shi. Sanar da shi ta yi kar ya tafi ɗauko yaran shi kaɗai, ya jira ta, tare za su. Da to ya amsa mata ta kashe wayar. Sai 3:30 sannan ta tashi ta ɗora after dress a kan riga da wandon jikinta. Ta kulle sashen tare da nufar parking lot inda ta tarar da Malam Tukur na jiranta don har ya shiga cikin mota. Shiga baya ta yi ya kuma ja motar suka fita daga gate ɗin. Sai da suka ɗauko twins ɗin sannan suna hanyar dawowa ta tsai da shi bakin wani shago sai da wayoyi. Sabuwar waya Samsung S5 ta siya, jujjuya wayar ta yi tare da fara bincika cikinta. Komai ya yi mata, don haka ta biya kuɗin da ATM ɗinta sannan ta koma mota da kwalin wayar a hannunta. Sai da ta musu wanka ta canja musu kaya kana ta zauna ta ba su abinci suka ƙoshi, sannan ta jawo wayar tare da jujjuya ta a hannunta tana tunanin yadda komai zai tafi daidai. Caji ta jona ta nan falo ɗin har aka kira magariba, lokacin ta kammala abincin dare. Wanka ta sake ta canja kaya zuwa straight gown ta atamfa kalar sky blue. Bata tsaya yin wani ɗauri na daban ba, ta yi Maryam Babangida, amma ba ƙaramin kyau ɗaurin ya yi mata ba don sosai ya hau fuskar tata. Suna idar da sallah suka fita falon cin abinci. Bata tsaya jiran shigowar Abu Aulad ba domin yau kan ba a wajen ta yake ba, duk da ta san dai zai shigo cin abinci amma bata ji a ranta za su jira shi ba. Suna kammala cin abincin ta taya su yin homework ɗinsu da kuma bitar karatun Islamiyya, sannan ta lallaɓa su suka yi bacci don ba ta son su mata rigima in ya shigo anjima. Sai da ta tabbatar baccinsu ya yi nisa kafin ta dawo falon ta zauna tare da ciro wayar da ta yi cajinta don ta san zuwa yanzu ta cika. Setting ɗin wayar ta yi tare da ɗora Gmail ɗinta da sauran abubuwa kana ta ɗauko tsohuwar wayarta ta shiga Xender tana tura application ɗin da take so. Sai da ta gama komai kafin ta nemi waje ta kwanta kan kujerar tana dakon shigowarsa don so take ta rufe ƙofar ta, domin a kwanakin nan tana da ta ringa barin sashen a buɗe sai ta lura kamar ana shigar mata, sai dai bata yi katarin kama mai shiga ɗin ba. Sai wajen ƙarfe 10 ya shigo cikin shirin bacci, bata nuna masa idon ta biyu ba, ta ci gaba da kwanciya don kansa ya yi serving kansa abincin ya ci ya gama ya tashi zai tafi. Yanzu ma bata motsa ba, zuba ido ta yi ta ga zai fita ne, zai fita bata ta kulle sashinta ko kuwa zai tashe ta ne. Har ya kusa kaiwa bakin ƙofa sai kuma ya dakata ya juyo tare da kallon kujerar da take kwance. Kiran sunanta ya shiga yi kamar wanda ya raɗa mata.
Wato momin twins. Ƙasa-ƙasa ita kuwa ta maƙwas ta ƙi amsawa, dole haka ya dawo ya tsaya a kanta. Hannun kujerar da take kai a hankali ya shiga duka. A hankali ta shiga buɗe idanunta kamar mai baccin gaske har ta sauke a kan nashi da yake kallo yadda gashin idanunta ke marmar da za ta tashi. A maimakon ita wannan karan shi ya yi azamar janye nashi idon tare da matsawa daga jikin kujerar ya juya zuwa yana faɗa mata, "Ki tashi ki rufe ƙofar, zan fita." Tashi ta yi ta rufa masa baya har zuwa bakin ƙofar, sai da ya ɗan yi nisa ta iya janye idonta daga kan shi ta mai da ƙofar ta rufe. Ɗaki ta koma ita ma ta yi shirin bacci, sannan ta yadda ta shafa wa twins tun sanda suka kwanta ta yi musu tasu. Bata bari tunani ya hana ta bacci ba don kore komai ta yi daga zuciyarta, hakan ya sa ta samu bacci mai nutsuwa. Yau kam Asabar babu aiki a ofis don ta yaye kanta zuwan Asabar ɗin tun wancan satin ta yakice zuwa a weekend. Ai kuwa mutumin da ya ce bai san da maganar ba bayan tashi ƙarfe 1 kuma har da daina zuwa Asabar, lallai ba zai yiwu ba, sai dai ta ajiye aikin gaba ɗaya. Da ƙyar da siɗin goshi Haisam ya samu ya haƙura bayan ya yi ta kawo masa hujjoji da dalilai da yawa, sai dai bai haƙura ba har sai da Haisam ɗin ya ce to wallahi inda ya ce sai ta aje aiki sai dai shi ma ya aje masa tunda shi bai da kirki. Duk da ya haƙura da batun aje aikin da kuma zuwa Asabar, amma haka ya ɗauki fushi da ita har ma da Haisam ɗin har kusan na sati. Kullum fuska a haɗe babu walwala balle fara'a, da dama sam ba abin da ke gani a fuskar tashi ba a saba gani ba. Sai da ta shirya 'yan biyu suka fita tare da daɗin su da zai aje su a makaranta kafin ya wuce, sannan ta shiga gyaran gidanta. Tana gamawa ta koma bacci, duk bashin baccin da ta ci sai da ta biya don bata tashi ba sai da ta ji ana kiran ƙarfe 12:30, ɗaya ta kai. Wanka ta sake ta canja kaya sannan ta shiga kicin sanin yau ƙarfe 3 za a tashe su. Jollof spaghetti ne ta yi da ya wadatu da kayan ganye. Sai ƙamshi yake yi, yau ba ta yi drink ba, na kwali ta haɗa da shi ta ci ta ƙoshi, sannan ta ɗau warmer ɗin da ta zuba na Hajiya Babba ta yafa mayafi a kan A-shape doguwar rigar shaddar da ke jikinta. Ta sha aiki aka kuma bi kan aikin da stones mai kyau da tsari. Yau kam ba ta yi knocking ba don ta zama 'yar gida, murɗe handle ɗin kawai ta yi ta shiga, bakinta ɗauke da sallama. Kamar yadda ya zame mata jiki in dai za ta shiga waje, gaban center table ta yi za ta ajiye tire ɗin kamar yadda ta saba. Sai dai tuni Hajiya ta dakatar da ita ta ce, "Kawo min nan don yanzu zan ci." Duk da ta san ko ta tafi da dama suna ci, amma ta san ma'anar hakan da Hajiya ta yi, so suke ta ji eh ta yarda da su ko kuma yaya. Yanzu haka kuma sun ɗauke ta ɗaya daga cikinsu, hakan ya sa ita ma ba ta yi ƙasa a gwiwa ba wajen nuna musu irin ta ji daɗi a fuskar ta ɗin nan, don sai sakin murmushi take yi bakinta ya ƙi rufuwa. Ta suka cinye abincin tare da korawa da juice ɗin da ta ɗoro musu a kan tire ɗin don ta san su ma ba za su rasa ba. Shi ma ɗin sai da aka shanye tas kafin a gyara wajen da suka ɓata. Kafin ta gyara wajen da suka ɓata sannan ta koma ta zauna tare da gaisar da Hajiya don ba su samu damar gaisa ba sai yanzu. Ina yini yaya Sumayya? Ta gaida Sumayya ita ma da take ta ji kanta ya yi wani girma, sai kuma ta tuno yadda Shuraiha ta zuba musu rashin mutunci wanda ita ko albarkacin gaisuwar ba ta samu ba. Tana ɗaga kai da wani jiji da kai ta amsa mata, inda cikin ranta Salma dariya kawai take mata tana ayyana akwai wata rana da in an ce ta yi ba za ta ko fara ba. Ina jin ki Salma, ya kika gani? Kin amince da sharaɗin ba tare da kin sani ba ko kuwa ba ki amince ba?
Sai da gaban Salma ya ɗan faɗi jin ba su faɗi sharaɗin da suke so ta amince gaba gaɗi ba, sai dai ta yi shahada da ke ranta ta faɗa ranta insha Allah komai zai tafi daidai. Ta ce na amince Hajiya. Kin tabbatar? Ta ce ba ni da kokwanto a kan hakan. In har zan samu kusanci da ke zan iya yin komai Hajiya. Kullum abubuwa suke taɓarɓare mun, yanzu ta kai har ranar kwana na tafiya yake wajenta. Ya daina cin abinci na, hatta magana baya son yi min kamar ba auren soyayya muka yi ba. Gaba ɗaya na kasa gane kansa daga dalilin matarsa Shuraiha. Ta ƙare tana fashewa da kuka mai sauti. Hajiya Babba da Sumayya suka ƙifta juna ido ganin yadda take a cikin damuwa, don haka komai ma za ta iya yi. Ki kwantar da hankalinki, in har sunana Safiya to tabbas ita ma Shuraiha ba za ta ji daɗin zaman da shi ba. Yanzu dai mu bar wannan batun tukunna, mu fara gabatar da sharaɗinmu. Ba komai ba ne sharaɗin illa ina so ki shiga jikin Anna da ‘yarta Nuriya, ki saka ta ta yarda da ke. In har hakan ya kasance cikin kwana 3, ina mai tabbatar miki daga ranar za ki dinga amsa sunan ‘yar Hajiya Babba ne. Hajiya ta faɗa haka ne kamar yadda Sumayya ta kitsa mata, don ta san faɗan da ya faru tsakanin Nuriya da Salma duk da bata san menene ya haɗa su ba. Irin dukan da Salman ta yi wa Nuriya ta san kafin su saki jiki da ita abu ne mai wahala, sai dai kuma in haka ta faru to tabbas yarinyar ba ƙaramin gwal za ta zama a gare su ba. Zan cika miki wannan sharaɗin Allah ya yarda Hajiya, nan da kwana 3 zan zo miki da daddaɗan labari. Shikenan sharaɗinki, tashi ki je, kar mijinki ya dawo ya ganki a nan ya zargi wani abu. A huta lafiya Hajiya, ya Sumayya sai an jima ta faɗa. Haka ta fice daga ɗakin aranta tana dariyar murna da farin ciki ganin yadda komai yake zuwa mata a sauƙaƙe, wanda ta san ba dabarar ta bace, ikon Ubangiji ne kawai. Alhamdulillah, abin da take ta faɗa kenan lokacin da ta koma sashenta, sai da ta yi alwala ta yi nafila raka'a biyu na godiya ga Allah da kuma neman nasara, kana ta miƙe ta gyara zaman mayafin jikinta bayan ta cire hijab ɗin, sannan ta kuma fita. Wannan karan zuwa sashen su Nuriya ta yi, knocking ta yi ba tare da ta buɗe ba, tana jira a buɗe mata daga ciki. Buɗe ƙofar da aka yi ya sa ta ɗago kanta don shiga falon, hakan ya sa suka yi ido huɗu da Nuriya da ta buɗe ƙofar. Ai da mugun sauri Nuriya ta matsa daga wajen zuwa cikin falo ta ɓuya a bayan Anna. Ke ‘yar nan, me ke faruwa kika zo kika maƙale a bayana, waye zai shigo? Sannu da hutawa Anna ta faɗa. Salma da ta ƙarasa shiga tare da rufe ƙofar ta faɗa tana zama a kan kujera. Zabura Anna ta yi ta shiga kakkare Nuriya tana faɗin, ke kuwa ‘yar nan ki yi wa Allah da annabinsa, ki ƙyale min yarinya ta zauna lafiya. Ina ce tuni an gama maganar marin nan, na rantse miki da Allah ko kallon ‘ya'yanki ba za ta kuma ba, balle ta dake su. Sai da ta yi dariya ganin yadda duk suka rikice, lallai Nuriya ta da ku. Ku kwantar da hankalinku Anna, ba faɗa ne ya kawo ni ba. Wancan ma da ya faru duk tsautsayi ne da sharrin zuciya, sai kuma zuga ta mahasadan da ba sa son su ga ana zaman lafiya. Zuga kuma ‘yar nan? Ta ce sosai ma kuwa Anna, ina zaune yarinyar can ta shigo sashena hannunta riƙe da Ibtisam, ta ce min Nuriya ce ta yi mata ɓarin makauniya har kuma tana rantsuwar sai ta kashe su wata rana. Ta yi ta zuga ni a kan kar na yadda saboda kar wata rana ta aikata abin da take ikirari. Sai daga baya na gano duk shiri ne, shi ya sa na zo nan don mu haɗu mu ɗau fansa a kanta. Nuriya da ke bayan Anna ai tuni ta fito tare da riƙe kwankwaso. Wace shegiyar ce ta yi min wannan sharrin? Na san na daki yarinya amma ban da haka ba abin da na ce. Shi ne za a ɗora min ikirari mai zafi haka? Wace ce ma tukunna?
In na ce miki Shuraiha ce za ki yarda? Ta faɗa. Zaro ido Anna da Nuriya suka yi kafin Nuriya ta hanyar ƙofa. Sai da sauri Salma ta tare ta tare da kallonta ta ce, ina zaki? Ba dai zuwa zaki yi ki ce mata me yasa take ta ce kaza kaza ba. Dole in je in ji dalilin da za ta min ƙarya. Tukunna ma yaushe aka yi a gabanta? Ina lokacin da abin ya faru ba ta nan, amma shi ne za ta min sharri? Ki kwantar da hankalinki ki zauna. Anna, tabbas bai yi wuya a ce 'yar nan taki da ta ci 'yan nan taki da yaƙi ba, domin dai bata iya komai ba sai tsiwa da kishin banza. Salma ta faɗa tana kallon ta wa Anna kafin ta juyo ta kalli Nuriya da ke binta da mugun kallo, sai dai suna haɗa ido ta janye nata. Murmushi Salman ta yi kafin ta fuskanci Anna sosai. Anna, ita fa rayuwar nan a yanzu ba a yaƙin fili sai na sunkuru. Shi yasa duk wanda ya ce shi ba zai yi na haka ba, na fili zai yi, to kin ga ba zai je ko ina ba, maƙiya za su gama da shi. Domin dai kowa a zahiri laifinsa ne gani kuma shi za a ɗauka macuci. Don haka ‘yarki ta gyara salonta ta kuma saurare ni da kyau, don in ta yi hakan ita ke da riba ba ni ba. Harara na ta zuba Nuriya don ita ma ta daɗe tana faɗa mata yanzu yaƙi ɗan zamba ne, amma da ke ƙwaƙwalwar kifi gare ta ta kasa ganewa. Na zo nan ne don mu haɗa hannu da hannaye mu yaƙi Shuraiha, mu kuma fitar da ita daga gidan mijina, ke kuma sai ki maye gurbinta. A sittin Nuriya ta zauna gaban Salma kamar malami da ɗalibi, bakinta na rawa ta furta, ban gane me kike nufi ba. A ɗan zaman Shuraiha da mijina na sati 3 tuni na fahimci halayyarta sosai, halaye marasa kyau da kyan gani. Na so in yi maganin ta ni kaɗai, sai dai tana da ɗaurin gindi daga wajen Hajiya wacce ita ta yi ruwa ta yi tsakiyar sai da auren ya yiwu. Shi yasa yanzu na zauna na canza shawara ta. Shuraiha ba abin da take so face mijina ya daina kula ni da yarana, ni kuma abin da ba zan iya zuba ido ya faru ba kenan. Ban damu da zama da kishiya ba domin ko a gidanmu mata huɗu na tashi na gani, shi yasa na yanke shawarar ki maye gurbinta, amma fa da sharaɗi ba ruwanki da tsakanin mijina da 'ya'yana. In har kika yi alƙawarin haka, ni ma na miki alƙawarin shigar da ke gidana a matsayin matar gida mai cikakken iko. Ta yau nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah. Bisalamu.